Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 11, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Har ƙarfe 10 na dare Nabila tana kiran wayan Nasir domin jin ko yana lafiya, ta amma shiru, wayarsa ba ta shiga. Abu kamar wasa hankalinta sai ya fara tashi, zuciyarta ta dinga raya mata wani abu ya same shi. Da sauri sai ta tashi ta fita farfajiyar gidan tana ci gaba da kiran wayarsa. Ke Arfa, me yake a wurin nan da daddare haka? Ta ji muryar Abba babu tsammani. Cikin damuwa ta ce, Abba, yaya bai dawo ba. Kiransa aka yi kwantar da tarzoman faɗan daba, kuma har yanzu bai dawo ba. Abba ya ce yana nan lafiya insha Allahu. Da kika dawo nan kina sintiri? To ai babansa zaki ki nemo shi ba. Harkar aiki ce, yana nan lafiya insha Allahu. Abba na rufe bakinsa sai ga karar motar Nasir yana ta hon ba kakkautawa, gaba ɗaya suka nufi geta tare. Suka tsaya har ya shigo ya fakin ɗin motar. Ya fito yana kallon su da mamaki ya ce, Abba, lafiya na ganku a nan a tsaye? Mejo ya ce, Arfa ce ta fito tana ta jiran dawowarka. Ya aka wayarka ba ta shiga gaba ɗaya? Tana cikin mota ne Abba. Ina ga network ne amma a kunne take. Cikin zaƙuwa sai ta ce, yaya, komai lafiya dai ko? Ya ce, alhamdulillah, an sha artabu da yaran dai sun ninka yawan da muke tunani. Mun kama wasu, wasu kuma sun gudu, amma mun kama su da yawa. Mama ce ta fito ita ma tare da su Sauda suna masa sannu da zuwa yana amsawa. Arfa ta ce, amma dai ba su yi maka rauni ba ko? Ya yi murmushi ya ce, da sun min rauni, ai da baki ganna haka ba. Nabila ta ce, to alhamdulillah, bari in je in kwanta in yi bacci a nutse tunda dai kana lafiya. Ya ce, ki bar wayarki a kunne, za mu yi magana. Ta jinjina masa kai ta basa a wurin ta tafi. Mama kuwa kamar ta bi Nabila ta naɗa mata duka. Ta kalli yadda Nasir yake wani sassanyen murmushi kamar shashasha, shi ma ji ta kamar ta kwaɗa masa mari. Duk ƙoƙarin da take a kansa na nisan tashi da Nabila, abin ya ci tara. Ta daure ta ce, shiga ciki ka ci abinci, ka je ka nemi guri ka kwanta. No, na tsaya na ci abinci a hanya ma, sai da safe. A gajiye nake, kwanciya zan yi. Mejo ya ce, to Allah ya tashe mu lafiya, suka watsi. A galabaice suka koma mafakarsu domin kuwa sun sha artabu da jami'an tsaro. Duk da an kama wasu, wasu kuma sun tsira da kyar, sai dai sun yi wasu madaki mummunar barna, don ma Aminu ya yi musu kashedin babu ruwansa da cewa za su kashe madaki, saboda ya san hatsabibancinsa. Yana zaune sai suka faɗo ɗakin, suna ta mai da numfashi, jikin rigar ɗan mama face-face da jini. Walid sai ya ce, boss, an yi aika-aika, amma fa kwaɓar mu ta so ruwa, don an kama da yawa daga cikin yaran nan da muka gayyato. Amma fa yaran madaki sun yi barna, don sun taɓa wanda ba su ji ba ba su gani ba, daidai da mun yi yunƙurin daƙile hakan. Maimakon Alami ne magana, kawai sai ya tashi tsaye ya shaƙo wuyan Walid ya haɗa shi da bango, ya ware masa ido ya ce, ina ƙwayoyin da ka kwashe a nan gurin? Cikin takaici Walid ya ce, in fita yi maka aiki, in dawo da ƙyar amma ka shaƙe ni? Ya yi maganin muryarsa na fita da ƙyar saboda shaƙar da ya masa. Suna ina na ce? Na kwashe su na fita da su don ba zan barka ka kashe kanka ba. Allurar da kake wa kanka ma ba abin da take maka sai ƙara maka zafin zuciya. Fusata ya da maganar Walid, ya ƙara shaƙe shi. Ɗan mame ya tashi da sauri yana wa Alamin mage ya rabu da Walid. Walid ya ce, idan ka kashe ni ma ba za ka huce ba. Ai na maka alƙawarin ka maka sabuwar ƙwaya. Amma wannan kashe kanka za ka idan ka ci gaba da shanta, don ba ta karɓe ka ba. A fusace sai ya hankaɗa Walid ƙasa, ya koma ya zauna ya dafa goshinsa. Wayarsa ce ta haske, ya ja wayar yana dubawa. Aminu, ka daina wannan gangancin da kake yi. Idan ka sake shiga hannun mutanen nan, kar kai zaton za su hukunta ka da adalci, daidai da abin da doka ta tanada. Ka nutsu, ka daina wannan mugun wasan, ka mai da hankalinka akan burinka. Iya ƙarfinsa ya ta karkare ya jifa da wayar ta da gargajiya tsakiyar ɗakin, ya tashi zai fita. Dai da mugun ciwon da jikin Walid ke masa saboda artabin da suka yi. Ta amma haka ya tashi, ya sha gaban Alamin ya ce, ina za ka je ne? Hankaɗa Walid yake ƙoƙarin yi, amma Walid sai ya sanya ƙarfinsa ya tura shi baya.
Ka rabu da ni Walid, ya zan yi ne? So suke sai na haukace? Waye wannan? Me yake nema da rayuwata? Wace manufa ce da shi a kaina? Me kuma suke buƙata yanzu? Easy master, easy. Cikin ƙaraji sai ce, na ce kar ka sake kira na da wannan sunan ko? Sorry boss, na san komai yayi, kwantar da hankalinka. How? Duk abin da suka min bai ishe su ba, wai yaya zan yi ne? Kalli ido na Walid, ba na bacci fa, zuciyata kullum zafi take yi, ba na iya saka komai a bakina in ji ɗanɗanansa, wai ya zan yi ne? Walid ya ce na sani. Ya ansa yana yi wa ɗan mama inkiya da idansa. Baifa ya sake cewa, ka san kwana nawa na shafe bana bacci? Ba kwanaki ba ne ba kawai, shekaru ne, bana baccin da ya kai awa 5. Ka san me nake ji kuwa? Walid ya ce ban sani ba, amma na san da yawa daga abubuwan da ka lissafa. Jikinsa na tsama sai ya ce wallahi zuciyata ci take yi da wuta. Ka sani, wallahi idan na riƙe makami sai na yi kisan kai. Ya maganar yana rantsa idanuwansa a lokacin da ruwan allurar da Walid yake masa ya fara ratsa jijiyoyin jikinsa. Nan take jikinsa ya saki, sai zuba Walid ido. Walid ya ce ko ba za ka yi baccin ba ka rufe idanunka masta, za ka samu relief. Shiru yayi domin ba zai iya motsa kowace gaba daga jikinsa ba. Ɗan mama ya ce Walid, anya ba za mu yi wani abu a kan lamarin nan ba kuwa? Ba za a kai shi ga likita ba? Kar ya haukace tuburan fa. Walid ya ɗora yatsansa a kan labbansa alamar ɗan mama ya shiru. A hankali sai alamin yake buɗe idonsa yana limshewa, sai dai ya kasa kwakwaran motsi. To bari mu koma unguwar Yaloko ta can ƙaramar hukumar Tofa. Cikin tsananin ƙyanƙyami take karewa ɗan ƙaramin ginin ƙasar kallo, rabin katangar gidan ta zube, sai ciko aka yi da kara da buhu aka rurrufe ta. Abinka da mutumin ƙauye, cikin mutunci da girmamawa matar gidan ta karɓe ta, tana mata sannu da zuwa, ta mata iso har cikin ɗakinta, ta ba ta abin zama. Kamar za ta zauna a kan kashi haka ta ɗan ɗosana ta zauna, tana kama jikinta. Ta kalli matar ta ce baki gane ni ba ko? Matar ta ce eh ban waye ki ba. Ni ce barista da na karɓi kes ɗin yarki, na zo mu tattauna ne in yi magana da ita. Nan da nan hawaye sai cika idon matar ta ce, tana ban ɗaki, bari ta fito. Rufe bakinta ke da wuya yarinyar ta sallama a ɗakinta, muryar ta kasa-kasa. Mahaifiyar ta ta ansa, barista ko zuba mata ido ta yi, yadda yarinyar take ɗingishi take tafiya da ƙyar har ta zo ta zauna. Ta kalli uwar ta ce, kun kai ta asibiti ne? Ta ce, a'a, tunda dai a can an kai ta. Mai gadin gidan ya ce ya kai ta, har kuma mata ɗinki a goshinta. Gashi nan yadda aka yi, ya ji mata rauni. Don Allah baiwar Allah ki taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ki. A karɓar wa yarinyar nan haƙƙinta. Saura fa yan kwanaki aurenta, gashi ya lalata mata rayuwa. Idan zancen nan ya fasu a garin nan ya zan yi? Ta kalli yarinyar sannan sai ta kalli uwar ta ce baiwar Allah, kuma har da halinku na san abin duniya. Duk yadda hukumomi ke jan kunne akan kai yara aikatau, me yasa ba kwa ji? Me yasa zaki kai ta aikatau maimakon makaranta? A ƙa'ida fa ke ma sai an hukunta ki. Cikin rauni da damuwa sai ta ce baiwar Allah, da ina da yadda zan yi, yaushe zan kai ta aikatau? An yi garkuwa da mahaifinta, an ce mu kai kuɗin fansa. Mun tattara dabbobi da gonaki mun sayar, mun bayar a kai a sako shi. Sun riƙe ƙanin mahaifinta da ya kai kuɗin, sun haɗa su su duka sun kashe. Gona ɗaya ta rage mana, ita ma wani mutum duk ya tarkata ya ƙwace, wai zai gina kamfani. An ce za a ba mu diyya. Gonar miliyan 3 an bani 7,000. Abin da zan girka in ba su su ci ita da ‘yan uwanta ba ni da shi. Ni ma ba cikakkiyar lafiyar gare ni ba, kuma ita ce babba. Makaranta tana zuwa, ajinta 3 a sakandare. Kuɗin da ake biya na makarantar ba ni da su, ya zan yi? Ta yi maganar kuka yana ƙwace mata. Shikenan ya isa haka, amma kuma irin haka kin yi gaggawa zuwa gidan rediyo ki faɗa.
Ai wurin jami'an tsaro ya kamata ki je. Mamar Ramma ta ce, na je, dan da aka kira ni sai na je can birni asibiti, da ƙyar aka karɓe ta, wai ba ɗan sanda. Daga can ne na je wurin 'yan sanda, sai na ga suna nema su cuce ni, wai babu yadda za a ɗauki 'yata aiki a wannan gida har a yi mata fyaɗe. Ba ki ga sintirin da na yi ba, na rasa abin yi, shi yasa na kai wurin masu rediyo, ko Allah zai sa a taimake mu. Ta jinjina kai ta kalli yarinyar ta ce, Ramma ko? Ta jinjina kai alamar e. Gaya mun, ya kai abin ya faru? Ta daga kai ta kalli mahaifiyarta, sai ta fashe da kuka ta kasa magana. Hajiya ɗan ba muri mai magana. Ba musu sai ta tashi ta fita ta bar ɗakin. Kin ga ki shiru ki kwantar da hankalinki. Ki min bayanin yadda abin ya faru. In ga ta ina zan samu ɓullowa lamarin. Shiru ta yi tana tuna yadda lamarin ya kasance. Ke! Ya kira ta cikin tsawa. Bayan sun haɗa ido sai ya shigo. Ƙara razana ta yi don ba ta zaton wani zai shigo yanzu ba. A daidai wannan lokaci da ta dukufa tana ta aiki a falon gida. Cikin tsima ta kalle shi ta ce, na'am, ina masu gidan? Yi maganar yana kare mata kallo. Matashiyar yarinya ce da bata wuce shekara 14 ba. Irin farkon tashen balagan nan, kirjinta ya fara tasawa. Wannan ne karo na biyu da yake ganin ta a gidan. Tun a ranar farko yake jin wani abu na fusgar shi a kanta. Cikin rawar murya ta ce, ai ba su dawo ba tukuna, gyaran gida dai muke yi. Ke kaɗai ce a gidan? Cikin rashin wayo ta ce, eh, amma Zulai ta je siyo katin waya za ta dawo. Tare muke aiki da ita, waya satin nan za su dawo. Ya yi wata irin ajiyar zuciya ce, ɗauko min ruwa a kicin zan sha. Ta jinjina kai ta ajiye dastar hannunta, ta tafi da sauri har da gudu. Sai dai tana shiga kicin ɗin ya bi bayan ta ya mai da ƙofa ya rufe. Tiris ta tsaya tana kallonsa jikinta na rawa, sai ta ga ya fara tunkaro ta. Ta ja da baya ta miƙa masa ruwan, ta amma sai ya haɗa har da hannunta ya riƙe. Don Allah ka sake ni in ƙarasa aikina. Ba tausayi ko imani ya ce, nawa aikin za ki fara yi tukuna kafin nata. Ganin akwai alamun ƙarfi tare da ita, ba za ta tsaya ba, sai ya sanya ya gaura mata wani lafiyayyen mari, a take hancinta ya fara zubar da jini. Ta kwala ihu sai ya sake buga kanta da kabinet na kicin, goshinta ya fashe, nan ma jini ya hau zuba, ga goshi ga hanci, don haka sai ta kasa magana jikinta ya saki. Haka ya keta mata haddi ta hanya mai muni da rashin tausayi, ya tashi ya fice ya barta. Idan ta biyu amma ta kasa taɓuka komai, ko ɗaga hannunta ta kasa yi. Zulai ce ta dawo ta tarar da ita cikin mummunan yanayi, ta rikice ta fita ta kira ɗaya daga cikin masu gadin gidan suka ɗauke ta suka kai ta asibiti. Aka ƙi karɓar su, sai da aka kira matar gidan aka sanar mata, suka yi magana da likitoci a waya. Sai dai duk abin nan, Ramma bata san ko sunansa ba, balle ma ta san ɗan waye shi. Kafin matar gidan ta dawo ta aiko a bawa Ramma kuɗi, a ba ta haƙuri su koma ƙauye, ko warkewa ba ta ba aka sallame su. To shine mamanta ta ɗauke ta suka tafi gidan rediyo. Ramma ta bawa barista labarin komai tana kuka mai taɓa zuciya. Goshinta ga ɗinkin da aka yi mata a asibiti, ga na ƙasanta da yake addaba ta da raɗaɗi. Ta yi ajiyar zuciya ta ce wa mahaifiyar Ramma ta shigo. Bayan ta shigo ta zauna ta kalle su ta ce, baiwar Allah, don cuta na san an cutar da ku, amma za ki sake jefa kanki a halaka, gara ki yadda ya masalaha. Babu wata kotu ko wani alƙali da zai tsaya miki ya kwato miki haƙƙinku, saboda yaron nan da ya ɗan gata ne gaba da baya. Ubansa ne suke da ƙasar, don haka ki yi haƙuri, a ba ku wani abu ki samu ku sai abinci, a kuma kai ta asibiti, idan ta warware ta koma makaranta. A take sai Ramma ta fashe da kuka, mahaifiyarta ta ce, haba baiwar Allah, shi kenan bawa don talaka ne ba zai samu adalci ba, kuɗi za su ƙare, mutuncin ya tafa, ni gaskiya so nake a karɓa mata hakkinta. Barista ta shiru tana zancen zuci, koyaushe mutumin ƙauye ya wani san yancinsa da matan nan take zaƙewa, Naira miliyan 3 za a baku, kuɗi hannu. Ki yi tunani, zan sake dawowa. Idan kuma kun ki, zan cire hannuna. Tun matakin da uban yaron nan ya ɗauka a kanku babu ruwana. Ina sake gargaɗinki, ba ki ba magana da wani ɗan jarida ko makamancin haka. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ta ciro kuɗi a jakarta ta ajiye musu, ta tashi ta fice. Kamar zai tashi sama saboda tsananin takaici da haushi sai ce, "Madaki, wace irin shiriri ta ce wannan kuka yi? Ta ya za ku bari jami'an tsaro su sake kama ku?" Cikin muryarsa da ta rigaya ta fashe irin ta mashaya sai ce, "Kai ka san ba laifinmu ba ne, wani banzan bakware aka kawo mana. Kai za ka tsawatar ka sa a sake su, don idan babu su babu aikin nan." Shikenan, naji, ka saurare ni da kyau. Zuwa hankali ya rigaya ya kwanta, mutane su manta da abin da ya faru watan baya. Ina son a ci gaba da mun aikina, amma a wannan karan yankin yamma da gari za ku je. Yaron kar ya wuce ɗan shekaru 10 zuwa 15. Jininsa nake bukata a zuba a babban dam ɗin da yake rarraba ruwa a yankin nan tun daga mazaɓata. Sai ku kawo min 'yan marainan yaron da hanjinsa. Sa'ar aikin ranar Laraba ce bayan almuru. Idan kujerata ta ci gaba da tabbatuwa, kuma za ku mora. Madaki sai ya ce, "Wannan ba zai wahala ba, ka huta kawai. Kujerar nan ko an so ko an ki, mai hawanta sai bayan ka mutu, honorable." "Eh, amma ba yanzu zan mutum baye, sai an kwana 2 tukuna. Zan aiko maka kuɗi a yabin da ya kamata. Laraba tsakiyar wata za a yi, yaranka kuma za a sake su. Sai da kai, honorable, ka ci dubu sai ceto. Yawwa, ya yi. Nabila kuwa sannu aka dinga yi mata a wurin aiki, ana tambayar ta ya jiki, ta dinga ansa musu da yawa. Ofishin Barista Habib ta je, ta gaya masa yadda suka yi da matar da duk abin da ta yi documenting. Ya karɓa ya duba, sannan ya kalle ta ya ce, "Yayi, amma ke me kika gani a kan case ɗin? Do you have interest on it? Wato dai kina da sha'awar case ɗin?" Ta ɗan yi shiru, sannan sai ta ce, "Wani case na jiyo na wata yarinya da aka yi mata fyaɗe, amma tana ta ɓoye abin. Amma na ji an ce su Barista Naja'atu sun shiga case ɗin. Hankalina ya fi karkata can." "Wai ke, menene haɗinki da wannan matar ne? Ki kiyaye kanki fa da lamarin matan nan. Tun da sun shiga case ɗin nan, ki ƙyale su. Case ɗin wannan hajiyar ki tsaya ki mai da hankali a kai ki." Ta marere ce ta ce, "Amma barista, menene ya bin haka? Tun da dai classmate ɗinka ce, ka haɗa ni da ita don Allah. Ina son irin aikace-aikacenta na jin kai." Ya cire medical glass ɗinsa ya kalle ta ya ce, "Wai ke me yasa kike da taurin kai ne? To ke ma ki kafa naki harkar jin kan marasa gatan mana. Dole sai kin zama ita? Ke kin san wace ce Naja'atu kuwa? Zahirinta kika sani, baki san baɗininta ba. Go and work on this case now." Tsatsare fuskar barista ta da kallo, a ranta ta ce, "An zo gabar da nake so. Hasashe na ya tabbata. Zan ci gaba da matsa ka har sai ka amaye min da komai." A fusace sai ya ce, "Ba za ki tashi ba, kika tsare ni da ido?" Miƙewa ta yi tana zumbura baki, sai ta ɗauki fayil ɗin ta fice. Kaiwa yake yi yana komowa a katafaren ofis ɗinsa. Hannunsa riƙe da waya a kunnensa yana jiran a ɗauka. Har ya fitar da ran za a ɗauka, sai aka ɗaga. Cikin harshen Turanci ya ce, "Haba sir, kai fa nake jira kayan nan su iso almost 2 weeks. Ai ta ga kaya nan amma shiru. Ni na rigaya na gama clearing road a yankinmu na arewa. Ka hanzarta, na fara jin kishin kishin canjin controllers na custom. Ba na so a kawo waɗanda za mu yi ta fama da su." Daga cikin wayar sai mutumin ya ce, "Sai fa ka yi haƙuri, kayan ne ba a gama loda su ba. Kuma ni ma dole sai na gama da controllers ɗinmu na nan. Kuma ka daina ɗaga hankalinka, ba wanda ya isa ƙasar nan ya sha abin da ba mu muka dama ba. Ranar Laraba kaya za su shigo, amma samfur ce, allura ce, ba a shigo da ita da yawa ba, sai an ga yanayin aikin ta tukuna. Har da tablet ma." "To na ji, amma ka tabbatar ranar Laraba za su ƙaraso? Ko tantama babu?" "To shikenan, godiya nake." Sai ya katse wayar. Cikin shauƙin irin ribar da zai mayar idan kayan suka tsira.
Zaune take a kasaitaccen ɗakin baccinta, jikinta sanye da riga da wando na nylon masu sauƙin zafi. Ta zauna ta nutsu, ta zuba wa kayan kan tebul ɗin gaban ta ido. Tana ta sake-sake a kan ta sha ko kuma kar ta sha. Kwalabe ne na magunguna da ƙwayoyi haɗi da allurai. Wata matashiyar mace ce ta yi sallama, sai ta ansa mata, ta ƙaraso, hannunta rike da cup tana shan wani abu. "Sweetheart, ya dai na ga kin saka kayan na a gaba kina kallo?" Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Tunani nake yi da zuciyata, in sha ko kar in sha." "So you are going to quit abusing drugs? Ma'ana dai kina so ki daina shan miyagun ƙwayoyi ne?" Ta girgiza kai ta ce, "It's not that easy, dear. Jikina is resisting it. Wato dai jikina baya ɗauka. Sai na sha su in a very high doses. Ba na son su huda ni. A fara ganewa, mun yi magana da Honorable akan sabuwar allurar da suka yi oda daga Mexico. Yana ta mun yawo da hankali." "Haba barista, ke fa ta hannun daman Honorable ce, ba zai miki yawo da hankali ba. An samu wani zazzafan malami fa." Ta dago idanuwanta ta kalle ta ta ce, "Wow, are you serious?" "Yes, of course. Aikinsa kuma tested and trusted ne. Amma kafin mu je ga bukatar ki, anya ba za ki duba a manyan mutanen nan mu kai wani ba? Ki aure yadda zai zama backup kan abubuwan da za su taɓarɓare, ko kuma dai ki samu wani kamar tsohon mijinki ki aura?" Ta taɓe baki ta ce, "Ba zan iya aure ba, na riga na saba da rayuwar yanci. Ba zan yi aure in zauna ƙarƙashin wani yana juya ni yadda yake so ba. Ai tun da na yi joining organization ɗin nan, kin san inda na dosa."
To, nan ne ƙarshen kashi na 11. Ku taho mu je kashi na 12 don jin ci gaban littafin. Madalla da bibiyar da kuke yi mana, muna godiya ƙwarai da gaske.